Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar da abin da yake wakana a halin yanzu da kuma irin ci gaban da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake shirin kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne shugaba wanda bai kamata a ce za a yi juyin mulki a kansa ba, domin kuwa ya kasance shugaba na gari. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna yaba masa bisa abin da yake faruwa a yanzu haka. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu batutuwa da al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro, in ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to waɗannan rahotannin naka ne. Haka zalika mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Wasu da yawa sun bayyana cewa shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kasance shugaba na gari, haka zalika shugaba wanda zai kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, dangane da yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kasance wacce za a ringa lissafi da ita a ko'ina, sakamakon yadda mutane da yawa suka bayyana cewa an samu ci gaba. A yanzu haka ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar yau innan Talata ne shugaban kasa shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi wa'insu ganan da ke guda biyu a fadarsa. Shugaban kasa ya soma ne da karɓar wata wasiƙa ta shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Mauritania, Mohamed Sheikh Algazwani, da mashawarciyarsa a fadarsa kuma minista Madam Ba'isa ta kawo zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, musamman ma wasikar da ke ɗauke da wato jaddada hulɗa da ke da akwai tsakanin ƙasar Nijar da wannan kasa ta Mauritania. Bayan Madam Ba'isa ta gana da shugaban kasa tare da mukarrabansa, daga bisani ne ta yi hira da manema labarai wanda ta bayyana wato dalilin zuwanta a cikin wannan kasa da ma wato bayanan da ke kumshi a cikin wannan wasikar. Madam Ba'isata ta bayyana cewa hulɗa da ke da akwai tsakanin Nijar da Mauritania shine ake son jaddada ta da kuma ɗauko wani sabon salo na ganin cewa an gudanar da aiki tare don wato ƙasashen guda biyu dukkaninsu sun mori juna ta barkin wato wannan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma wannan kasa ta Mauritania. Daga bisani ne kuma shugaban kasa shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi ganawa ta biyu, wadda kuma ya gana ne da manzo na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin ƙasashen Afirka da ma yankin Sahel, cewa da Leonardo Santos Simao, wanda shi ma ya zo domin wato tattaunawa da shugaban kasa kan hulɗa da ke da akwai tsakanin ƙasar Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman ma a yankin Sahel.
Leonardo. Ganawar da ta mamaye su da tare da shugaban kasa ta danganci ne matsalar tsaro na irin yadda za su gudanar da aiki tare domin murkushe masu ikirarin jihadi na ta'addanci da ma masu tayar da kayar baya a cikin ƙasar Nijar da ma yankin wato Sahel. Daga nasu waje, 'yan ƙasa na ci gaba da yin dandazo a nan wato gidauniyar ta FSSP domin mika tasu gudunmuwa biyo bayan kiran da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya nemi zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya taɓuka abin a zo a gani na bayar da tashi gudunmuwa domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin kakanika a koda yaushe tun bayan gudanar da juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Akan haka ne 'yan ƙasa, musamman ma a nan babban birnin Yamai, a yau inna wasu daga cikinsu suka yi dandazo a nan cibiyar wato FSSP domin mika su zuwa ga Madam Braha Jarakiya, wadda ita ke jagora na wannan gidauniya ta FSSP. Wasu daga cikinsu sun yi wa manema labarai ƙarin bayani kan dalilin kawo tasu gudunmuwa.
Donc na zo nan yau, par la grâce d'Allah, na zo nan FSCP da in ka neman soutien kina na a kama ma 'yan kasa, a kama ma yara kuma dan cikin neman aiki. Allah shi kama mana duka makon bakin da.
Yau mun zo mu kawo gudunmuwanmu a Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Mu mutanen diaspora ne, Nigerian wanda suke diaspora. Mun kare karatu, mun yi créer une entreprise au Togo, ensuite mun dawo nan ga Niger. Za mu kawo gudunmuwanmu bisa shekara 2. Yana ɗauka miliyan 10 kuma notre part de contribution, insha Allah.
Yau ga mu mun zo FSSP don mu ba da chèque na miliyon 13 da jika 900. Wannan miliyon 13 da jika 900, montant kin da mun kai prélevé de mars 2024 zuwa ga avril 2025. A wanga wata na avril da ya ida, kuɗin da mun ka ba FSSP su sai a ce jika 900 ne. Dala 2 ga da gwamnati ya ba mu izinin mu ɗoka bisa kowane abonnement kin Canal, ba mu ɗauke shi bisa abonné mu ba. Mu mun ka biya su don mu hutar da abonné mu bisa biyan wanga haraji da gwamnati ya ba mu izinin ɗauka. Kuma za ni muku rappeler que lalle Canal Plus ba nan ne mun ka fara ba kama don bisa haraka FSSP. Lokacin da FSSP ta yi kiran duka mutanen Niger don kowa ya ba da gwargwadon yaƙin shi, mu mun ba da miliyon 75 don mu yi soutenir kin aikin FSSP ya ta yi da kyawu, kuma mu taimaka ma duka 'yan ƙasanmu bakin gwargwadonmu.
Mun ka zo yau don mu zo mu kawo gudunmuwarmu ga ceton kasa wanda ake gudanar a cikin kasanmu. Don ka wannan contribution da muka kawo, saboda mu ma mu kawo gudunmuwarmu ne, saboda mu 'yan kasa ne kuma muna jin ciwon kasanmu. Kenan da wannan ne ake tarawa, kowane Nigerian ya kamata ya zo ya kawo gudunmuwar shi. Shine mu ma yau mun ka zo mun ka ba da gudunmuwarmu ga shugabannin Fonds de Solidarité don a sa cikin ceton kasa kuma a gyara kasa da gudunmuwar da muke kawo. Kenan muna kira da duk 'yan Nijar su kawo su ma nasu gudunmuwar don a samu a hidda wannan kasa cikin abin da ba masu. Mun kawo jika 5.
Ina zama can Jambala, na kawo gudunmuwa ne jika 2 nan Fond de Solidarité. Ina godiya da journalist da masu aiki nan ga da suna munu ƙoƙari, suna yi kama mun da zuciya guda. Ina musu godiya sosai. Allah ya kama musu. Yan Nijar kowa a zo a kawo mu gina mu tare.
Idan mun je birnin manzo wato Madina, inda a hali yanzu sama da mahajjata 5,600 ne suka wato isa a birnin manzo domin sauke farali, musamman ma 'yan ƙasar Nijar da hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata ta ƙasar Nijar cewa da KOHO ke ci gaba da sa ido wajen.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka Dangane da waɗannan labaran da ka saurara, dangane da yadda kuma kake ganin cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai wasu da yawa a halin yanzu babban burinsu shi ne a san yadda za a taimaka wa talakawa waɗanda ba su da shi, haka zalika kuma ba su da ƙarfi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ta maganganu dangane da waɗannan labaran da suka saurara a halin yanzu. Wasu da yawa sun ƙaryata cewa haka ne, wasu da yawa kuma sun ƙaryata cewa ba haka ba ne ba. Kai mai sauraro, a yanzu haka na tabbata da cewa ka yi imani da aikin da kake. Haka zalika mai sauraro, mutane da yawa su ma sun yi imani da aikin da suke. Amma kuma wasu da yawa suna bayyana cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ayyukan da yake ba shi shi kaɗai yake yi ba, domin akwai injin da yake aiki da shi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.